Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Wato masu kallon mu, alhamdulillahi rabbil alamin. Yau ga ni Musbahu Kano a garin Mina, ga ni Allah ya haɗa ni da Bahagon Balangada, gashi na fito daga gidan damben soja. To gashi Allah haɗa ni shi, wato Bahagon Balangada, wai yanzu mutane suna ta tambaya, suna ta tambaya, wai kana ina ne da zama ga baki ɗaya na farko?
Ni asalin gari na.
Asalin garin ku suke tambaya.
Asali na ne dan Zaria ne.
Dan Zaria ne.
Zaria ne.
Na'am.
Insha Allah.
To a wanne gari ka fiye zama yanzu misali kake sun da dai yanzu mun mutane suna cewa wai ko ka daina damba ga baki ɗaya, haka ne?
A gaskiya ni ban bar damba ba, kuma ban zan ce na bar damba ba, kuma ni ina zaune Minna ne sakamakon ina jinya. Kuma ina sa ran Allah ya yarda ba da jimawa ba, in Allah ya yarda ba cewa na ba, in Allah ya yarda zan dawo damba, in Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
Kuma ina ta neman addu'a ga masoyana. To su taya ni dai da addu'a, don ni ba gaskiya ban sa ran da na bar damba ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, komi dai daga Allah ne, kuma ba ciwon da Allah bai kawo maganin.
Gaskiya ne. Kuma dama mutane sun san cewa gaskiya kai jarumi ne, don har yanzu duk maganar da ake yi, wala Abuja, wala Kano, wala duk wani gidan dambe da ka sani, idan aka ce yau ga wani ɗan dambe wanda ke shura, sai an ce Balangada, Bahagon Balangada. Sunan nan naka ya riga ya gama shiga duniya ga baki ɗaya, ya riga an san ka. Wato akan damben ku da Ebola, wai tun kisan nan da kawai Ebola, an ce ka kashe Ebola, ya rama ne ko bai rama ba?
Gaskiya tun damban da muka yi da Ebola, mun yi damba ya kai 10. Da na buge shi mun yi damba ya kai 10. Ebola dai ni bai taɓa buge ni ba gaskiya.
Yanzu kuna ɗaya da shi, ɗaya ba ɗaya.
Ɗaya ba ɗaya kenan.
To game da shi kuma wannan jarumi na yanzu, wato sarki da aka naɗa shi a Kano, wato Garkuwar Cindo, ya kuke da Garkuwar Cindo?
Shi ma muna ɗaya ba ko ɗaya ne. Na buge bai rama ba.
Shi ma kana bin sa ɗaya. To kaga dai yanzu a ƙarshe kaga kamar duk jaruman ma wanda ake misali suke on top, kowanne da bashi a kansa.
Tabbas kowa yana son ya ɗauki fansansa a kaina.
A kanka. Kuma banza ta gagara.
Tabbas, don kowannensu akwai wanda Garkuwar Cindo na buge shi a nan Mina. Na ma bi shi Lagos. Maciyaf kenan, na takura mai yaƙi bani dan ba aka zo Ogirma. Turmi ɗaya muka yi aka raba mu. Na zo na ƙara bin shi Maciyaf ɗin. Ƙara bani dan ba har dai muka zo, ya zo Mina, na taɓa ma zuwa nan Mina. Muka yi turmi ɗaya da shi, hannu na ya tashi. To tun ranar lokacin ba mu ƙara damba da shi.
To yanzu wani saƙo za ka wa masoyanka wanda suke ta tambayar ka, suke bibiyar ka, suke son su je inda kake? Wanne saƙo za ka yi musu wanda za a gaya za su ji?
To ni saƙon da nake ba su na cewa su ƙara haƙuri, kuma wa man ƙaddara Allah hakan ƙaddara musulmi take ci. Kuma ina fatan cewa masoyana da wanda na sani da wanda ban sani ba, ni buri na dai su taya ni da addu'a, Allah Ubangiji ya bani lafiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yake lafiya ta fara samuwa, dai mu ce Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya.
Amin.
Kuma a sakamakon cewa wasu suna cewa ba zan ƙara damba ba, ba ya mutu ya tashi. To ai tunda mutum ya ce ba zan ƙara damba ba, cewan Allah ba, kuma Allah shi ya sa mini wannan ciwo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma shi zai yaye mini in Allah ya yarda.
Gaskiya ne. To muna fata Allah ya Ubangiji ya yaye maka wannan ciwo, dan sauƙi ma ya fara zuwa, Allah ya ƙaro lafiya.
Amin summa
Allah ya ƙaro lafiya ga baki ɗaya.
Amin.
To wato masu sauraron mu, wato wannan muna tare da Bahagon Balangada kenan, wanda kuke ji ɗin nan dai shine wanda a yanzu mun yi hira da shi, kuna ji a tsakanin Garko Cindo, wato cewar garkuwa har yanzu da bashi a kansa, wato Ebola shi ma da bashi a kansa. To in ma yan da su sauran kuma duk sai dai mu ce ƙananu ƙananu ne. Wato ya dambanku da Mai Takwasara?
A gaskiya wannan Mai Takwasara ya buge ni. Ya buge ni sau biyu ma, ban taɓa buge shi ba.
Baka taɓa buge shi ba.
Amma dai Bayan ya buge ni ya mun kisa biyu, mun yi damba da shi a Lagos, mun taɓa sati 2 kullum sai mun yi damba da shi. Har ya zo ya bar Lagos ya wuce Bini. Muka dawo nan garin ma muka yi damba sau biyu, muka yi damba da shi a nan ba kisa.
Na'am. To ya shi yaron nasa wanda ya taso, shi ma naji ana Bahagon Mai Takwasara, shi ma akwai ɗan damban tsakanin ku kai da shi ko?
A'a, ba Bahagon Mai Takwasara ai yaro ne. Ko da ya taso gaskiya yaron yana dai girmama ni, yana ce masa, amma kuma ana zuga shi da ya kama, don ai ya taɓa kama ni ma.
Gaskiya ne.
Da ya kama ni kuma ya dace da Allah in yi haƙuri, ce babu damuwa.
Gaskiya ne.
Saboda Allah yaron yana girmama ni, amma kuma girmama nin da yake ba shi zai hana mai damba ba, saboda damba neman abinci ne. Kaga Gasa tana iya haɗa mu ko kuma damben kuɗi za ta iya haɗa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sakamakon dai yana damba da yara na, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To, wato Bahagon Balangada, akwai wani abu da ya ban mamaki wanda yanzu zan tambaye ka a kansa. Akwai 'yan damba da yawa wanda kuka yi damba da su daga baya da yawa. Kowanne ɗan damba in ka duba zaka ga tabo a fuskarsa, zaka ga fuskarsa ta lalace, zaka waye. To amma kai, ikon Allah, ga fuskar ka fayau, amma wata hikima ce ko wata dabara ce wacce kai baka bari a taɓa fuskarka, ko kuma menene ne?
To gaskiya dai wannan dai haka Allah ya nufa.
Gaskiya ne.
Ka san ita dambe ba a san abin da za ta haifa, mace ne mai ciki ba a san abin da za ta haifa ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ni in ina dambe ina kan kare fuska na sosai, duk inda zaka buga zan iya barin ka, amma fuska na ban yarda da shi ba, shi yasa ake cewa na fiye wayo.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Dan dambe sana'a ce. Kowa kuma akwai kaddaran da za wasu za a ga an cire musu haƙori, wasu an ɓalla musu haɓa, wasu ga su nan dai da dama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ni karan kaina ban san iya mutanen da na cire ma haƙori ba.
Gaskiya ne. To wato masu sauraron mu, wato kun ji Bahagon Balangada dai muka hirar shi har ta minti 6, kuma insha Allah rabbi ku biyo mu sannan a hankali. Muna fatan Allah ya bashi lafiya nan gaba, kuma mu zo mu saurari irin yaƙin da zai zo ya dora akan inda ya tsaya. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Wato ni ne Musbahu Kano wanda nake muku wannan hira, nake kawo muku gari gari. Insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo ni, kuma za ku dinga samun hirarrakin tsofaffin manyan 'yan dan manada da kuma su matasa kamar su Bahagon Balangada na yanzu wanda muke ɗauko muku. Mun gode, Allah saka da.